Films da yawa ga suna ana releasing din su. I think zaka ga namiji ko ya rike wata hannu akan suna dan samun matsala, amma akan taba hannun ne kenan suna samun matsala ko wani. Films da yawa ga suna, akwai film da yawa da aka sake su da za ga ana daukan wata yarinya, ana ɗaukanta daga kan mota ko wani abu, an ɗaga ta ma sama. So irin ba warning, ba gargadi, ba gayyata, ba komai, kawai straight kawai abin haka, ba dan bincike, ba wani investigation, ba wani dan sanin menene ma abin ko kuma wanda suka hada abin ko a ina aka yi abin. Shine da gaskiya ban ji daɗin wannan kawai wannan hukunci da suka ɗauka ba. Ya kamata a ɗan bibiye wannan abubuwa kafin ma a ce za a yanke hukunci. Duk irin wannan abin sai an ɗan yi bincike, an yi wa, saboda gaskiya wannan ai hukunci ne mai tsauri, one year. To ai kuma wallahi idan ban taba samun irin wannan din ba, shi sa duk abin ya zo min ma a wannan. Amma zan ƙara bibiyar su wannan din in ji yaya wannan.
Fi ne ma masu fim din ya kamata a tuntuɓa, ba kai ba.
Eh, to exactly, like su ne first ya kamata a tuntuɓa. Sunana Adam Garba, jarumi.
Adam Garba, a yau da safe an samu bullar sanarwa daga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ta ce ta dakatar da kai da Amina Uba Hassan a dalilin bullar wani bidiyo da ake gani kamar ya saba da dokar jihar Kano. Kamar wannan bidiyon, me za ka iya cewa game da shi?
To, bidiyon dai shine, ban san wane bidiyon ne daga ciki ya saba wa dokoki ba, sabida akwai trailer ɗin, ina ga fim ɗin da muka yi Abuja, da yake yan Abuja ne su, so ba su ma da wani alaka da Kano da kuma wannan. Amma bidiyon dai ina ga bidiyon behind the scenes ne, ba ma bidiyon fim din ba ne. So ban tabbatar ko wani bidiyo ba ne, ko da ko su an nuna ko an yi specifying an ce ga bidiyon da ya abin nan, amma na tabbatar cewa dai bidiyon behind the scenes ne, ba ma bidiyon like cikin wai fim din ba ne ko wannan, tun har yanzu ba a releasing film ba kuma ba ma a releasing trailer.
Kamar akwai wani bidiyo da kake zuwa kake samunta kamar a kan gado kake rike mata hannu, sannan kuma akwai wani bidiyo da shi kuma ya dan fito wadda kamar kuna daukan hoto. Ina jin shine wanda kake magana na behind the scene.
Yawa, eh, shine ina ga. Duk wannan na kan gado, wannan bidiyon ina ga like duk wannan ma ba zan iya tuna wannan ɗin in particular ba ko san wannan ɗinsa, amma shi na behind the scenes ɗin shi ne yanzu yake ƙwaƙwalwa na gaskiya. Shi ne na san cewa eh, mun yi wani photoshoot haka, kamar photoshoot haka yake dan content haka wai na film ɗinsu.
Sun dai sanar da cewa sun dakatar da kai, kamar sun dakatar da ku na shekara ɗaya. Me za ka iya cewa kan wannan dakatarwa?
Gaskiya wannan, amma ban ji daɗin haka ba, saboda gaskiya ji nake kaman ba a min adalci ba ta wajen, saboda fim ɗin nan, wannan fim din ma bai fito ba tukunna, so ba ma tabbatar da cewa abin da ya wannan ba abin da ya fita. Irin yawanci irin abubuwa on set, behind the scenes haka, da yawan mutane suna yin abubuwa suna wannan. I think wannan saboda ina ga ko sun yada shi everywhere ko ya dan fita ne, shi sa da abubuwa. Sannan kuma ba warning, ba gargadi, ba gayyata, ba komai, kawai straight kawai abin haka, ba dan bincike, ba wani investigation, ba wani dan sanin menene ma abin ko kuma wanda suka